Ina tare da shugaban ƙungiyar Izala, Sheikh Abdullahi Bala Lau, a nan Abuja. Za mu tattauna kan matsayin da ƙungiyar take so ta ɗauka kan dogon yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya, wato ASUU. Sheikh Abdullahi Bala Lau, me za ku ce ne kan wannan dogon yajin aiki na wannan ƙungiya ta malaman jami'a da hakan ya saka yara suke zaune a gida tsawon watanni?
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Da farko tukunna, duk wani uba, duk wani wanda yake jagora ne na wani zuriya ko gida daga cikin al'umman wannan ƙasa yana cike da damuwa na wannan yajin aiki da malaman jami'a ke yi, domin kowa ya san muhimmancin ilimi. Ilimi garkuwar ɗan adam, kuma duk ƙasar da bata ba wa ilimi muhimmanci ba, to babu shakka kamar ƙasan bata ma san abin da take yi ba. Mun lura da kiraye-kiraye da mutane masu faɗa aji suka yi ta yi zuwa ga gwamnati da su kansu ƙungiyar maluma na jami'a, wanda akalla yanzu an yi kusan wata 6 'ya'yanmu suna zaune a gida ba tare da sun je makaranta ba. Wannan abu ne wanda yake ya damu kowa. Sai muka ga har yanzu ba a cimma nasarar sulhun ta tsakani ba. Akwai buƙatar mu a matsayin wannan ƙungiya, ƙungiyar addini, sakamakon kira da su hukumomi suka yi cewa akwai buƙatar iyayen yara da kuma maluman addini su shigo cikin wannan magana na kira ga shugabannin ainihin wato malaman makarantun jami'a don sulhuntawa. Don haka muke kira gare su su ji tsoron Allah, su san cewa amana ce Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya na ilimi a hannunsu wurin karantarwa, da su kansu da su wato hukumomi na ƙasa, a yi haƙuri a samar da wani yanayi da za a samu sulhuntawa a tsakani. Alkur'ani ya ce wa sulhu khair, sulhu shine alheri. In an ce sulhu kuma ba lalle ne ka samu kai abin da kake so ba. A duk lokacin da ake sulhu, wannan na haƙura da wasu haƙoƙinsa, wannan ma ya haƙura da haƙoƙinsa, sai a zo a haɗu a samu maslahan da zai kawo zaman lafiya a tsakani. Ko wurin aure, Ƙur'ani ya ba mu labari idan wakilin gidan miji ya zo da niyan a yi sulhu, wakilin gidan mata ko waliyinta ya zo da niyan a sulhu, to sai kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da mafita. In yurida islaha yuwafiqillahu bainahuma. Idan dai sun yi nufin gyara a samu fahimta, sai kaga Allah ya ba su fahimtar juna, an sulhunta wannan aure, an koma an daidaita. Don haka muna kira ga malaman jami'a su yi haƙuri, su dawo a zauna a tattauna don a gyara wannan matsaya, a samu sulhu tsakani. Muna kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya su yi haƙuri su ma su zo a zauna domin 'ya'yanmu su samu mafita. Kuma ba wannan ƙungiya ce kawai ba, duk ƙungiyoyin addini suna da irin wannan ra'ayi. Kuma ina ganin muna neman su maluman jami'a don mu samu yadda za mu zauna da su mu tattauna mu ji menene matsalarsu, menene damuwarsu. Su ma a janibin gwamnati za mu zauna da waɗanda ya kamata a zauna a tattauna don a ɗauki mataki. Ba lalle ne zamanto ƙungiyar nan ita kaɗai ba, akwai sauran ƙungiyoyi, akwai sarakuna, akwai wasu mutane da za mu tuntuɓa don a yi irin wannan zama saboda a samu ainihin wato mafita don gyara al'amarin ilimi a wannan ƙasa tamu. Ilimi abu ne mai amfani, ilimi abu ne mai muhimmanci. Duk ƙasar da al'ummanta suka zamanto wato babu ilimi, to al'umma takan ƙara shiga cikin jahilci, ta'addanci zai ƙaru, abubuwa iri-iri zai faru. Yanzu ma haka yara suna nan masu neman shiga jami'a suna da requirement na shiga jami'an ba su shiga ba. Kuma kowane shekara yara na graduating suna gamawa daga secondary school. Ina za a je? Private university ba su iya ɗaukar. Ba kowa ke da halin kai 'ya'yansa ƙasan waje ba. Idan aka bari aka ce an ci gaba da zama irin wannan hali, to Allah kaɗai ya san abin da zai iya faruwa. Da haka ina fata Allah ya sa su ji wannan kira namu, su yi amfani da wannan dama don a sulhunta.
Wato akar makalla, an sha yin zama, kamar ita ƙungiyar ASUU tana cewa ta sha zama da gwamnatin Najeriya, ana ɗaukan alkawari, kusan tsohon alkawari ne ma. Akwai abin da aka fara kusan tun ma shekara ta 2009, akwai wanda aka yi a 2012, akwai wanda aka yi a 2020, amma daga baya sai a zo a samu Cewa ba a cika waɗannan alƙawuran ba. Me za ka ce wa ɓangarorin biyu, tunda dama dole ne ya zama sai an samu jituwa tsakanin su kafin a samu
Shi da nake faɗi, idan ana sulhu, su malaman jami'a sun lura akwai abin da suka nema, bukatunsu da har yanzu tun wa'ancan lokuta an kasa biya. Ta yi duk yadda gwamnatin da ta zo, kowace irin gwamnati, ko ba wannan ba ne, tun da gwamnatin baya ba ta iya cikawa ba, wannan ma ba ta iya cikawa, gwamnatin gaba ma da wuya ta iya cikawa. To ya kamata su gane wannan. A sai akwai wata buƙata ce, ta yiwu wannan bukatan ba zai zamanto karɓaɓɓe ba ga kowace gwamnatin da ke ci a lokacin. To su ma sai su sassauto, su kawo waɗansu sharuɗan da kowa mai hankali na iya ganewa kuma na iya karɓa. Su ko gwamnati su ma kasu cije, su san muhimmancin ilimi, su haƙura. Wasu abubuwan da aka buƙata, in dai akwai halin a yi, to a yi musu, don a zamanto an samu zaman lafiya, an samu ci gaba, an samu haɗin kai, don a koma a ci gaba da ainihin wato wannan karatu. Su ko malaman jami'a kar su manta, ba kawai al'umma ke cutuwa ba, har su ma 'ya'yansu ma cutuwa, domin sun fi kowa sanin muhimmancin ilimi, sun fi kowa sanin muhimmancin karatu. Kuma a wannan lokaci a ce 'ya'yansu na zaune a gida, 'ya'yan al'umma suna zaune a gida. Ba ma wannan ba, da yawa daga cikin maluman sun shiga cikin wani hali na rasa yaya rayuwa zai ainihin wato ci gaba. Ya kamata kar a tsawaita wa rayuwa, kar ka jefa wa kanka cikin kuncin da har zai zamanto sanadiyan shiganka wani damuwan da zai haifar maka da damuwa ko ga iyalinka. Ina ganin ya kamata su sassauta, su sassauta. In sun sassauta, za a samu yadda za a yi. Ina kira gare su su ba mu dama mu zauna tare da su, mu yi magana da ya kamata, sannan mu nemi su ma janibin gwamnati, mu ga irin zaman da za mu yi, mu ga ko Allah zai taimake mu cikin wannan, insha Allah.
Yawwa, wato dai a taƙaice Sheikh Abdullahi Bala Lau ya nuna za ku yi iya bakin ƙoƙari wajen sulhunta ɓangarorin guda biyu, kowa ya zo kan wata matsaya da za a iya cimma nasara, sai a dawo makarantun da yardar Allah.
Insha Allah, abin da muke fata kenan. Muna so mu zauna da kowane ɓangare kuma mu samu tattaunawa don mu nemi yadda za a samu maslahan komo ci gaba da karatu, insha Allah.
Tattaunawa ta musamman da Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar JIBWIS a nan Abuja, kan buƙatar ƙungiyar malaman jami'a ta Najeriya ASUU da gwamnatin Najeriya su sulhunta don yara su koma aiki. Sheikh Abdullahi Bala Lau, mun gode ƙwarai.
Muna godiya.
Assalamu alaikum.